Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 11. Sai da Baba ya sunkuyar da kai don kunya yake ji ainun ya nuna Lami matsayin matarsa uwar 'ya'yansa. A hankali cike da rauni Baba ya ce, "Matata ce uwar 'ya'yana." Faɗin Baba hawaye na wanke masa fuskarsa, kasancewarsa mai saurin kuka. Amma Baba ba ita ba ce mahaifiyar su Sara ko? Hannu Baba ya kai ya sharce hawayen idanuwansa tare da faɗin, "Ita ce wallahi Samari, ita ce ta haifi duk 'ya'yan da ke cikin gidan nan." Wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi Khalil ya saki, yana mai jin matsanancin mamaki. "Kana mamaki ko? Na san za ka yi mamaki Samari, ba kai kaɗai ba. Da yawan mutane ba su yarda Lami ita ce ta haifi su Sara ba, sabida irin tarbiyyar da ta yi masu, sakamakon son abin duniya. Ita gaba ɗaya kallon waɗannan yaran take yi a matsayin babban jarinta, sam ta mance su ɗin amana ne Allah ya ba ta. Na'ima ita ce 'yarta ta fari, sai Nuratu, Lukman, Hassana, Marfu'a, sai Auta Aina'u. Duk 'ya'yan Lami ne, ita ta haife su da cikinta. Hassana ma 'yan biyu ne, ɗayan tun a ciki ya mutu, da yanzu su takwas ne, shida mata maza biyu. Da tausayi Khalil ke kallon Baba tare da faɗin, "To Baba ya aka yi irin haka yake faruwa a cikin gidanka, amma ba ka da ta cewa?" Sunkuyar da kai Baba ya yi yana mai jin ɗaci da ƙuna sosai a cikin zuciyarsa, tare da faɗin, "Lami ta fi ƙarfina Samari, duk yanda zan yi maka bayani ba za ka gane ba, amma Lami ta raina ni, ba ta ganin mutunci da darajana tun da na samu karayar arziki, shi ya sa 'ya'yana su ma suka taso da ɗabi'un da suka ga tana yi min. Guda ɗaya ce ta fita zakka Saratu, tana tausayina sosai, tana ba ni girma, tana kulawa da ni kuma tana gudun ɓacin raina. Tana so na sosai, kuma duk abin da na ce ta yi shi take yi. Idan na hane ta kuma har abada ta bar abin, nan kuma ba za ta kusance shi ba." Gyara zama Khalil ya tare da soma faɗin, "Baba da farko dai haƙuri zan soma baka, don Allah ka yafe min domin na cutar da kai. Tabbas 'yarka Sara mutuniyar kirki ce, kuma duk wani abu da ya faru tsakanina da ita wallahi ba da son ranta ba ne. Ban san ta yadda zan yi maka bayani ba Baba, amma wallahi ni ma ba mazinaci ba ne. Tsautsayi ne ya afka mana daga ni har ita Saratun, kuma wallahi ban ɗauka sanadiyyar abin da ya faru tsakanina da ita ta samu ciki ba. Na jima ina neman ta, amma ban gan ta ba, sai yau da Allah ya kawo ta asibitina. Baba dama ni ina son Sara, ka yi haƙuri, ka yafe min, kar ka ce za ka hana ni ita, saboda wannan abu da ya faru. Ni na yi alƙawarin Sara na haihuwa sati ba za ta zagayo ba sai da aurena a kanta. Tun daga yau da na san Sara na ɗauke da cikina, ɗawainiyarta gaba ɗaya ya dawo kaina, cinta shanta da komai nata. Don Allah Baba kar ka hana ni Saratu." Shiru Baba ya yi yana wani tunani a cikin zuciyarsa, ya jima bai yi magana ba kuma bai ɗago ba. Khalil kuma addu'a kawai yake yi, Allah ya sa Baba ya amince. Ajiyar zuciya Baba ya sauke tare da faɗin, "To, ni ba zan ce ban amince ba, matsalar guda ɗaya ce, shin idan kai ka amince za ka auri Saratu iyayenka fa? Kai da kanka ka ga irin gidan da kake neman aure, ka san su wane ne 'yan uwan Sara da kuma mahaifiyarsu. Gaba ɗaya unguwar nan an yi masu tambari. Karo na biyar kenan ana fasa auren Saratu saboda baƙin fentin da 'yan uwanta suka goga mata. Kuɗin goro ake yi musu. Gani ake yi ita ma Saratun yawon banza take yi. Idan kai ka amince iyayenka za su amince ka auri Saratu ne?" Sai da Khalil ya ɗago suka haɗa idanu da Baba sannan ya sunkuyar da kai ya ce, "Baba mahaifiyata sam ba ta da matsala, mace ce mai fahimta sosai. Insha Allah ba za a samu matsala da family na ba. Amincewarka shi ne kawai nake buƙata Baba." Faɗin Khalil. Amma deep down ya san ƙarya yake yi, ya san tabbas za a sha daga da Hajiya, duk da yana da yaƙinin za ta amince, musamman idan ta samu labarin ya yi wa Sara ciki, amma 'yan uwan mahaifinsa ne ya san za a yi mugu-mugun kai ruwa rana da su. "To shi kenan, Ubangiji Allah ya shige mana gaba ya sa muna da tsawancin kwana." Da amin Khalil ya amsa, yana mai jin farin ciki a zuciyarsa. "Ba ka shaida min sunanka ba." Faɗin Baba. "Sunana Ibrahim Baba." Jinjina kai Baba ya yi tare da faɗin, "Masha Allah." Khalil kallon ƙofar Baba ya yi tare da faɗin, "Baba ka daɗe kana ciwon ƙafar nan ne?" Kallon ƙafar Baba ya yi tare da faɗin, Shekaru 32 kenan ina fama da ciwon nan, tun Na'ima na da shekara 1 a duniya. Da mamaki Khalil ya kalli Baba tare da faɗin, "Kuma baka je asibiti ba?" Murmushi Baba ya yi tare da faɗin, "A kan ciwon ƙafar nan sai da na rasa komai nawa, da wannan gidan kawai na tsira. Ai da abin ya fi muni ma. A hankali Allah ke ta kawo sauƙin." Ƙurawa ƙafar idanu ya yi kamun ya ce, "Allah ya baka lafiya Baba. Zan riƙa zuwa lokaci bayan lokaci. Sannan insha Allah zan zo na ɗauke ka zuwa asibiti na a duba ƙafar sosai." Ya faɗi haka ne tare da saka hannu a aljihu, ya fiddo rafar kuɗi 'yan dubu-dubu guda biyu ya ajiye a kan yaloluwar katifar Baba. "Zo zo zo ɗauki kuɗinka don girman Allah, wanda ka ba wa Lami ma ya isa haka." Duƙawa Khalil ya yi tare da faɗin, "Baba, don girman Ubangiji kada ka ƙi karɓar kuɗin nan. Ka ɗauke ni a matsayin ɗanka na cikinka, na san ba za ka ƙi karɓar kuɗin hannun ɗanka ba. Ka yi min wannan alfarmar Baba." Ajiyar zuciya Baba ya yi tare da faɗin, "To ɗauki ɗaya ka bar ɗaya, don Allah Ibrahim." Hannu Khalil ya kai ya ɗauka tare da faɗin, "Na gode da karamcinka Baba. Allah ya saka da alkhairi. Sai na sake zuwa." Ɗaga masa hannu Baba ya yi tare da faɗin, "To ɗana, na gode ni ma, Allah ya albarka." Da amin ya amsa tare da fitowa daga ɗakin. Gaba ɗayansu suna tsaitsaye a tsakar gidan suna kallon ƙofar ɗakin Baban. Sun ƙosa ya fito ya ba su nasu rabon don Lami ta ce ƙwandala ba za ta ba su ba. Yana fitowa suka saki murmushi tare da faɗin, "Ƙaninmu har an fito?" Babu yabo babu fallasa ya ce i, tare da miƙa musu kuɗin da Baba ya sa shi ya ɗauki ɗaya tare da faɗin, "Ku raba." Yana faɗin haka ya fita. Da sauri Lami ta bi shi a baya. Sai da ya kai ƙofa sannan ya tsaya tare da juyowa. Sam baya ganin girmanta matsayinta na surukarsa. Fuska ya tsuke sosai tare da faɗin, "Lafiya?" Murmushi ta yi tare da kwance zaninta ta sake ɗaurawa sannan ta ce, "Dama maganar abincin Sara ne. Dama na faɗa maka tun farko ni ban ciyar da 'ya'yana kuma in ciyar da nasu 'ya'yan. Ka ga ai yanzu Saratu tana ɗauke ne da cikinka. Dole ne duk wani abincin da za ta ci da duk wani abu da za ta nema kai za ka kawo kuɗi a siyo, ko na ba ka ka duba list ɗin da na ba ka." Fuskar nan a tsuke Khalil ya ce, "Ban duba ba, amma zuwa anjima za a kawo komai. Sannan a kula da ita sosai. Duk abin da take buƙata a kira ni a waya a sanar mini. Kar a bari ta sha wani magani idan ba wanda na kawo ba. Idan wani waje na yi mata ciwo, immediately a kira ni a sanar min. Sannan abu na gaba, idan wani abu ya samu cikina ba zan ƙyale kowa ba. Ki turo min ita idan kin koma." Faɗin Khalil tare da buɗe gidan ya fita, don wani irin haushi da tsanar Lamin yake ji. Sam bata cancanci zama surukarsa ba. Lami kuwa taɓe baki ta yi tare da buɗe gidan ta kalle sa tsaye jikin ƙarfen gidan maƙotansu. Miƙa masa wayarta ta yi ƙirar Itel ta ce, "Saka min namba ɗinka don ban da shi." Karɓar wayar ya yi tare da danna lambarsa ya miƙa mata. Ita kuma ta amsa tare da juyawa ta koma cikin gidan. Ɗakin su Sara ta shiga. Zaune ta same ta a ƙasa hannunta riƙe da kwalbar fantar da Aina'u ta siyo mata ɗazu kamun su tafi asibiti. Da fantar ta iya shan maganin da Khalil ɗin ya bata, don ruwa bai wucewa maƙogwaronta. "Sai ki tashi ki fita, yana jiran ki a waje." Faɗin Lami tana kallon Sara da ke maida numfashi. "Waye?" Faɗin Sara tana kallon Lami. "Ubanki ne. Idan kin fita za ki gansa." Lami ta faɗi tare da juyowa ta bar ɗakin. Sara kuwa turo baki ta yi tare da miƙewa ta saka hijab ɗinta da ta cire ta fita. Yana nan inda Lami ta bar sa. Tana buɗe ƙofar suka yi ido biyu da shi. Kwafa ya yi tare da faɗin, "Na ɗauka ai ba za ki fito ba." A shagwaɓe ta ce, "To wai ni me zan yi maka ne? Don Allah ka fita daga harkata." Gyara tsayuwa ya yi tare da faɗin, "Za ki fara shagwaɓar nan naki ko? Ki dai kiyaye ni kan. Tom, dama zan faɗa miki Baba ya riga ya danƙa min ke, don haka ke tawa ce. Kuma sannan ki kular min da kanki da kuma bebinmu. Mai kike so in kawo miki idan zan zo gobe?" Kuka ta saki tare da faɗin, "Wallahi kar ka ƙara zuwa mana gida, ni ba na son ganin ka, kuma babu abin da zai saka na aure ka. Ina haihuwa zan baka abin da na haifa maka, shi kenan mun rabu." Ɗage gira ya yi tare da faɗin, "Za dai ki haifa min ko? In dai za ki haifa min baby ɗin ai shi kenan. Sai mu yi deal ni da ke, idan kin amince, kamar yadda kika ce ɗin. Kina haihuwa zan karɓi ɗan nawa, shi kenan kowa sai ya kama gabansa." Da sauri Sara ta ce, "I, na amince." Waro idanu Khalil ya yi tare da faɗin, "Tun kamun ma ki ji deal ɗin har kin amince?
Ok to shi kenan. Na farko duk lokacin da na zo za ki fito. Kar fa ki yi tunanin don in gan ki zan zo. Sam baby na na zo gani. Sannan idan na kira ki a waya dole ki ɗauka. Shi ma ba don in ji muryarki ba ne ba, lafiyar baby na zan ji. Sannan duk abin da kike son ci za ki faɗa min. Shi ma fa kar ki yi tunanin ke zan siyo mawa. A'a, sam baby na na siyo mawa, don na san shi ke saka ki kwaɗayin. And dole ki riƙa shan magani tare da kiyaye duk wani abin da zai damu cikin jikinki. Sannan idan lokacin zuwa asibiti ya yi, za ki je dole, domin a duba min baby na. Idan kin amince da wannan sharaɗin, bayan kin haihu, ni da kaina zan shaida wa Baba na janye maganar aurenki. Amma kuma idan ba ki yarda ba, duk waɗannan abin da na lissafo dole a yi su. Kuma a ƙarshe sai na aure ki dole. Zaro idanu Sara ta yi tare da faɗin, kuma duka waɗannan sharuɗin sai na cika? Ɗaga kafaɗa ya yi tare da taɓe baki, tare da faɗin, "If you wish, ki karya ɗaya daga ciki, amma ki sani, karya ɗaya daga ciki yana nufin rushe deal ɗin gaba ɗaya. Kuma kin san dai abin da zai faru." Maraicewa ta yi tare da faɗin, "To ta yaya za ka gane idan ina son wani abu, kuma na ƙi in kira in faɗa maka, kuma misali, idan ka kira wayar ba na kusa fa?" Dariya ne ya kama Khalil, amma sai ya yi murmushi kawai tare da faɗin, "Zan yi connecting CCTV kyamara ta inda zai riƙa hasko min duk wani motsinki. Idan ma ba kya kusa na kira waya zan sani, idan kuma da gangan ne shi ma zan sani." Turo baki ta yi tare da faɗin, "To amma ba za a riƙa daɗewa ba ko idan ka kira wayar?" Ɗaga kai sama ya yi tare da faɗin, "I to, sai yanda bebin cikin ku ya yi suggestion." Shiru ta yi tana tunani, can kuma ta ce, "To amma ka yi alƙawarin idan na haihun za ka amshi bebinka ka tafi, ba za ka sake dawowa ba?" Ɓata rai ya yi tare da faɗin, "Oh wato ba ki ma yarda da ni ba ko? Wato ga ƙatoton maƙaryaci ko? To na ma fasa deal ɗin. Zan yi duk abin da na ce da ƙarfi da yaji." Da sauri har da ɗaga hannu Sara ta ce, "A'a don Allah ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba, na amince da deal ɗin." Wani mugun dariya ne ya kama shi cikin zuciyarsa. Kare mata kallo ya tabbatar da yarinya ce ita. "Shekarunki nawa?" Ya tambaye ta. Kanta a ƙasa ta ce, "21." Sai da ya kuma kallon ta daga sama har ƙasa sannan ya ce, "I see. Yanzu to ki shiga gida, deal ɗinmu zai fara daga yau. Bye, ki kular min da kanki." Sara bata san lokacin da ta ce bye ba, har da ɗaga masa hannu. Sai bayan ta shiga cikin gida sai haushin kanta ya kama ta. Khalil kai tsaye gida ya nufa. Cikin mota sai saƙe-saƙe yake yi na yadda zai tari Hajiya da maganar Sara. Ya san dai akwai ƙura. Shi ya fi jin nata ma a kan na su uncle ɗinsa, don idan har ta amince, to shafawa idanuwansa toka zai yi, ai ba wani zai zauna masa da matar ba, besides shi ya lalata masa yarinya, don haka shi zai ɗauki abinsa. Hon ya yi mai gadi ya wangale masa gate ya shigo. Sai da ya yi fakin mai kyau sannan ya fito daga motar. Ganin Honda an yi fakin ɗinsa daga gefen motar sai ya saki siririn tsaki, don ya shaida ko su wane ne suka zo gidan. Kamar ba zai shiga ba sai kuma ya doshi hanyar cikin gidan, amma ta baya, ta yanda babu wanda zai fahimci ya dawo gidan. Sai dai abin da bai sani ba, tun shigowarsa Uncle Amiru ya gansa, don shi ya fito harabar gidan domin amsa waya, kuma yana kallonsa lokacin da ya bi ta baya ya shige cikin gidan zuwa ɗakinsa. A fusace Uncle Amiru ya shiga ciki tare da faɗin, "Bilkisu, Bilkisu, wallahi babu abin da za mu ce miki sai Allah ya isa. Yanzu tsabar yadda ba ki nuna wa Ibrahim muhimmancin mu da matsayinmu na ƙannai da yayyen mahaifinsa, shi ne zai dawo cikin gidan nan don bai son ya gan mu sai ya zagaya ta baya ya shige ciki. Na san ma ke ce za ki kira sa a waya ki faɗa masa mun zo, don ya doje mana. Wallahi Bilkisu ki kiyayi kanki da mu. Kuma yanzu yanzu ki tashi ki wuce ki kira mana shi, don ubansa." Hajiya da ranta ya yi mugun ɓaci da abin da Khalil ya yi, miƙewa ta yi tare da faɗin, "Ku yi haƙuri don Allah, bari na kira sa." Tana gama faɗin haka ta nufi wani korido da zai sada ka da matattakalar da zai kai ta ɗakin Khalil ɗin. Khalil na shiga ɗaki ya zauna bakin gado, tare da kai hannu ya jawo side drawer, ya ɗauko mastica gum ya jefa a baki, ya hau tauna yana mai kwanciya rigingine, tare da saka hannayensa biyu ya tallabo kansa, yana tunanin hanyar da zai bi ya yi wa Hajiya bayanin Sara da kuma cikin da ke jikinta. Ya san Hajiya sai ta kusan kashe sa da masifa, don da ana aro baki sai ta aro tabbas. To masu saurare, Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.